Shugabannin ƙasashen duniya sun fara kama hanyar hallara a ƙasar Italiya yayin da ake shirin binne marigayi Paparoma Francis. Firaministan Birtaniya ya nuna kaduwa kan halin da ake ciki na rikici tsakanin ƙasashen India da Pakistan sakamakon hari a kan yankin Kashmir. China ta tsame wasu kayayyakin Amurka daga kuɗin fito. A wannan Juma'a shugabannin gwamnatocin ƙasashen duniya da masu riƙe da sarautu a ƙasashe sun kama hanyar tafiya fadar Vatican domin su halarci taron jana'idar marigayi Paparoma Francis, shugaban Kiristoci mabiya ɗarikar Katolika na duniya, wanda ya rasu ranar Litinin da ta gabata yana da shekaru 88 a duniya. Wakilan gwamnatocin ƙasashe 130 za su halarci wannan gagarumar zana'idar. Gobe Asabar ake binne marigayi Fafaroma Francis, inda yanzu haka akwai masu zaman makokin marigayin a dandalin St. Peters da ke fadar Vatican, kuma kimanin mutane 130,000 suka wuce ta gaban akwatin gawan marigayin zuwa wannan lokaci, yayin da ake ci gaba da shirye-shiryen gudanar da zana'idar. Firaminista Keir Starmer na Birtaniya ya shaidawa takwaransa Narendra Modi na Indiya cewa ya kaɗu da irin mummunan harin da aka kai yankin Kashmir cikin wannan makon akan iyakan da ake takaddama tsakanin ƙasashen na Indiya da Pakistan. Harin da wanda aka kai kan masu yawon buɗe ido tuni ya bijiro da halin da ake ciki a yankin na zaman tankiya tsakanin ƙasashen na Indiya da Pakistan, inda lamarin ya haifar da saɓani tsakanin ƙasashen, inda kowace ta ɗauki tsauraran matakai kar ‘'yar uwarta. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci ƙasashen na India da Pakistan su kai zuciya nesa yayin da suke ƙoƙarin fito na fito da juna. Ana gangamin ƙarshe na yaƙin neman zaɓen ƙasar Canada wanda za a gudanar da zaɓen ranar Litinin mai zuwa 28 ga wannan wata na Afrilu, inda ƙuri'ar sanin ra'ayin masu zaɓe ta nuna cewa Firaminista Mark Carney, masanin harkokin banki wanda bai daɗe da kama madafun ikon ƙasar ba na jam'iyyar Liberal mai ra'ayin gabadai-gabadai, ke kan gaba na yiwuwar ya samu nasara da gagarumar wato tazara a zaɓen, inda ya tazara wa babbar jam'iyyar adawa ta Conservatives ta masu ra'ayin mazan jiya. Zaben na Canada na zuwa lokacin da ƙasar take fito na fito da Amurka kan tsarin harajin kuɗin fito tun lokacin da shugaba Donald Trump na Amurka ya ɗauki madafun iko, kuma matakin na shugaban Amurka na cewa yana so ya mayar da Canada ta zama jiha ta 51 ta Amurka ya tunzura galibin 'yan ƙasar ta Canada. Tuni dai ƙasar ta Canada, wadda take ɗaya daga cikin manyan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arzikin masana'antu na duniya, ta yi nisa game da shirye-shiryen ganin cewa ta samu wasu kasuwanni a ƙasashen duniya, saboda galibi ta dangane ne da ƙasar Amurka kan kasuwanci. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Ƙasar China ta bayyana matakin tsame wasu kayayyakin Amurka daga ake shigarwa cikin ƙasarta daga harajin kuɗin fito na kwanakin baya-bayan nan da aka kakaba sakamakon yaƙin kasuwanci da Amurka ta kaddamar. Sannan hukumomin China sun buƙaci 'yan kasuwa su bayyana kayayyaki masu mahimmanci na Amurka domin su ma a tsame su daga cikin wannan sabon matakin haraji na kuɗin fito. Shugaba Xi Jinping na China ya fara neman hanyoyin ƙarfafa ƙasarsa sakamakon matakin kuɗin fito da shugaba Donald Trump ya kakaba na gaban kai kan kayayyakin da China take shigarwa ƙasar Amurka, inda China ta bayyana cewa tuni dama take neman wasu kasuwannin a duniya. Ƙasashen biyu na China da Amurka ke kan gaba wajen ƙarfin tattalin arziki a duniya. Rahotanni daga ƙasar Thailand sun nuna cewa 'yan sandan ƙasar shida suka gamu da ajalinsu sakamakon haɗarin jirgi mai saukar ungulu lokacin atisaye na samun horo. 'Yan sanda sun ce jirgin ya faɗi da sanyin safiya a yankin kudu da birnin Bangkok, fadar gwamnatin ƙasar. Hukumomi sun ce mutane biyar suka mutu nan take, yayin da na shida ya ƙarasa a asibiti sakamakon raunukan da ya samu. Tuni hukumomin ƙasar ta Thailand suka kaddamar da bincike bayan wannan haɗari da ya ritsa da jirgin sama mai saukan ungulu na jami'an tsaron ƙasar. Masauraro, gaba ɗaya da aka muka kawo ƙarshen labaran daga nan sashen Hausa na DW.
Mu sake komawa gare ka, Zaradin Umar Dutsen Kura.
A gaida Suleiman Babayo wanda ya fassara ya karanto labaran daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A cikin rahotannin da za su zo za ku ji mahukuntan ƙungiyar tarayyar Turai na nazarin dokokinsu na bayar da mafakar siyasa ga mutanen da suka fito daga ƙasar Tunisia. Akwai shirin dandalin matasa da jika karu har ma da wasiƙun masu sauraro. To amma za mu fara daga tarayyar Najeriya, inda wata takaddama ta kuno kai a ƙasar bayan da hukumar zaɓen Najeriya ta bayyana fara wani yunkuri na baiwa dukkanin waɗanda suka cancanta damar jefa ƙuri'a a zaɓen 2027 ko da kuwa ba su da katin zaɓe. Amma ta ce za ta nemi dokar da za ta halatta hakan. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko da wannan rahoto.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta bayyana wannan ne a matsayin wani yunƙuri na faɗaɗa damar da ya kamata a baiwa dukkanin waɗanda suka cancanci yin zaɓe a ƙasar, domin 'yancinsu ne da doka ta basu na damar yin zaɓe da zarar sun cika shekaru 18 da haihuwa. Domin a shekarun baya an sha fama da wahalhalu na samun katin jefa ƙuri'a, duk da cewa ana ba da lokaci mai tsawo da ya kamata a 'yan ƙasa su mallake shi. Tun dai wannan ya ja hankalin 'yan Najeriya, musamman ma dai 'yan siyasa, saboda tsoron ba da wata kafa ta tafka maguɗi. Sanata Ahmed Babba Kaita ɗan siyasa ne da ke jam'iyyar adawa a Najeriya.
Wannan ƙudurin da INEC take to ta kawo gaskiya ba daidai ba ne ba. Hanya ce wadda za ta ba da dama a tafka maguɗi kuma a yi almundahana kan maganan zaɓe da gangamin yi. Kada ka manta da cewa dama akwai zarge-zarge na cewa wannan gwamnatin tana so ta yi ƙarfa-ƙarfa don ta ga ta ci zaɓe.
To sai dai hukumar zaɓen Najeriya ta bayyana cewa akwai buƙatar fahimtar abin da take hasashen yi. Malama Zainab Aminu, jami'ar yaɗa labaru ce a hukumar zaɓen mai zaman kanta ta Najeriya, ta yi man ƙarin haske.
Kamar yadda hukumar zaɓe ta yi bayani cewa shi wannan kamar mu ce batu ko shawari da masu ruwa a hannu a harka na zaɓe ɗin suka kawo na cewa idan da yiwuwar mutane da ke son kaɗa ƙuri'a su yi amfani da wani shaida da suke da shi, misali ko katin ɗan ƙasa, domin su gudanar da zaɓe lokacin zaɓe. Hukumar zaɓe ta ce wannan abu ne wanda ba zai gagara ba, za a iya yin sa, amma har sai an yi kwaskwarima wa dokokin zaɓe na ƙasa da kuma tanade-tanade da aka tanadar domin gudanar da zaɓen.
Ƙoƙarin faɗaɗa ikon jefa ƙuri'a ga dukkanin 'yan Najeriya da suka cancanci yin hakan muhimmi ne bisa ga tsarin dimokuraɗiyya da ma jawo hankalin waɗanda za su yi zaɓen. Sai dai raguwar masu jefa ƙuri'a wani babban ƙalubale ne. 'Yan Najeriya sama da miliyan 26 ne suka jefa ƙuri'a daga cikin sama da miliyan 93 da aka yi wa rijista. To sai dai ga Paul James na ƙungiyar Yiaga Afirka da ke sa ido a kan zaɓen, ya bayyana fahimtar su da ma amfanin da suke hangen za a iya samu bisa ga wannan yunkuri muddin aka amince da shi.
Yana bayar da dama ga mutane masu cancanta waɗanda suka yi rajista amma ba su samu katin zaɓe ba saboda matsaloli da na fasaha ko tsari. Zai rage kuma tsada tunda na'urar zaɓe tana ɗauke da dukkan bayanan masu rajista. Amfani da wannan katin shaida ko bayanan da ake da shi zai rage buƙatar buga katin zaɓe ga kowa.
A daidai lokacin da hukumar zaɓen mai zaman kanta ta Najeriya ke wannan tunani, matsaloli na toshe hanyar tafka magudin zaɓe da ƙoƙarin inganta shi ya sanya bullo da tsarin amfani da na'urori tun daga zaɓen har zuwa tattara sakamakon da ma sanar da shi. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
Jamhuriyar Nijar ta bi a wannan Juma'a sahun ƙasashen duniya wajen raya ranar yaƙi da cutar malaria ta Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 18. A shekara ta 2007 ne dai Hukumar Lafiya ta Duniya ta ƙaddamar da wannan rana domin faɗakar da duniya illar cutar da kuma buƙatar haɗa kai wajen ɗaukar matakan yaƙi da ita wacce sauro ke haddasawa. Jamhuriyar ta Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen duniya da cutar ta malaria ta fi ɓarna a kowace shekara. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya duba mana wannan batu ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Cutar malaria ko kuma cutar zazzaɓin cizon sauro na zama a sahun gaban cututtukan da suka fi halaka mutane a kowace shekara a ƙasar Nijar, musamman ma ƙananan yara da mata masu juna biyu. Kuma albarkacin ranar yaƙi da cutar malaria ta duniya, ministan lafiya na ƙasar Nijar, Medecin Colonel Major Garba Hakimi, ya bayyana girman matsalar a ƙasar, yana mai cewa.
Au Niger, le paludisme est endémique et toute la population est à risque.
Ya ce Nijar ƙasa ce da ko da yaushe ke fama da cutar malaria, kuma akwai haɗarin kowane ɗan ƙasar ya iya kamuwa da ita, lamarin da ke haddasa kashin makwadan kuɗaɗe ga iyalai a kowace shekara da kuma ke zama cikas ga ci gaban ƙasar.
Il représente une charge financière énorme pour les ménages et constitue un obstacle au développement du pays. Ainsi, la situation épidémiologique du paludisme reste préoccupante.
Kuma har yanzu wannan cuta ta malaria babbar abin damuwa ce ga ƙasar ta Nijar.
Le paludisme reste préoccupant.
Ko a shekara ta 2024 mutane sama da miliyan 6,900 da 'yan ne suka kamu da cutar, daga ciki ta halaka mutum 8,305.
Pour l'année 2024, un total de 6 954 357 cas avec 8 305 décès ont été enregistrés.
Ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 5 da kuma mata masu juna biyu su ne cutar tafi addaba.
Les enfants de moins de 5 ans et les femmes enceintes sont les plus vulnérables.
A nan muna a wani gidan asibiti na birnin Yamai, inda da dama daga cikin mutanen da na iske na fama da matsalar malaria ce.
Masassara da su da majina gare. Da majina da tarin majina da kan yana da zahin jiki. Ne da muka zo an ka ba mu kinin maganin cizon sauro. Da su da na zahin jiki. Guda an ka ce in karye shi so huɗu ina bashi. In bashi da sahe da mangariba.
Cutar malaria dai in ta shigo cikin gida ha sai addu'a, kuma ga magani da tsada. Likita ta gwamnati da likita ta iya, duk inda ka je don sai a rubuto maka ta saye.
Ya zaka dai gwamnatin ƙasar ta Nijar ta ɗauki matakin ɗaukar nauyin ƙananan yara da mata masu juna biyu da ke fama da cutar ta malaria 100%. Sai dai Dokta Ramatu, darakatan gidan asibiti mai zaman kansa na Clinic Afuwa da ke a birnin Yamai, ta gargaɗi jama'a kan mayar da hankali ga ɗaukar matakan rigakafin kamuwa da cutar ta malaria.
In an ce rigakafi ko abu na farko bisa kan muhalli, don kowa ya sani in akwai Dauda, in akwai ruwa da yake nan cikin kwanoni, cikin so, in akwai ruwa da bai gudu, duk wannan abin ne ke sa sauro yake ta aihuwa, shine yake cizon mutane. Kenan dole ne na fari ana aiki bisa muhalli. Na biyu, gidan sauro, tun da rigakafi na malaria bai iya zuwa banda gidan sauro. Ya kamata a ce duk cikin kowace gida yara, mata masu juna biyu, kai kowa ma, kenan mutane su kwanta kalkashin gidan sauro.
A kowace shekara dai kafin watan Yuni, inda cutar malaria ta fi kamari a Nijar, gwamnati a bisa tallafin ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa irin su UNICEF da Hukumar Lafiya ta Duniya OMS suna rarraba kyauta ruwan Allah gidajen sauro kusan miliyan 10 zuwa 15 a faɗin ƙasa a matakin rigakafin hana kamuwa da cutar ta malaria, wacce waɗansu alƙalmin Majalisar Ɗinkin Duniya suka nuna da cewa a shekara ta 2023 mutane miliyan 263 ne suka kamu da ita, inda kuma ta yi nasarar hallaka mutane 597. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Waɗannan rahotannin kuma suna fito muku ne daga birnin Bonn na tare da Jamus a cikin shirin rana na nan sashen Hausa na DW tare da ni Zaharuddin Umar Dutsen Kura. A nan gaba a cikin shirin za mu je ƙasar Tunisia da ma sauran sassa na duniya.
DW ra'ayin malamai.
Kashe-kashen ba gaira da dalili na karuwa a wasu yankuna na arewacin Najeriya sakamakon taɓarɓarewar tsaro, lamarin da ya sa wasu masu ruwa da tsaki yin kira ga al'umma da su ɗauki matakan kare kansu da kansu.
Wanda aka ce a ɗauki makami din na a kare kai, su makaman nasu bai kai na waɗannan mutane ƙarfin da za su iya kare kansu da shi ba. To aka ga ya zama wani abu can kuma daban.
Wai shin kare kai daga ayyukan ta'addanci ba zai iya share fagen rikicin kabilanci da addini a Najeriya ba? Duba da cewa babu doka da ta ba wa talaka damar yin haka? Abin da shirin ra'ayin malamai na wannan mako zai duba kenan a ranakun Asabar da Lahadi da Maraice.
To da fatan za ku kasance tare da mu. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU na son hanzarta buƙatun masu neman mafaka ta hanyar fitar da jerin ƙasashen da ba su da hatsarin zama a cikinsu. Ƙasar Tunisia na cikin jerin ƙasashen, da tarin shari'a da ta yi da 'yan adawa a baya-bayan nan ke ɗaukar hankali da ake ganin saboda wata manufa ce ta siyasa. Fauziya Dauda ta haɗa mana rahoto a kai.
Matakin Ƙungiyar Tarayyar Turai EU na sanya ƙasar Tunusiya cikin jerin ƙasashen da ta fitar da ba su da hatsarin zama ya haifar da cece-kuce sakamakon yadda gwamnatin ƙasar ke gurfanar da 'yan adawa a gaban kotu, wanda ake zargin tana yin hakan ne bisa wata manufa ta siyasa da ma gudanar da mulkin danniya. Ko a ranar Juma'ar da ta gabata an yanke wa 'yan siyasa da jami'an diflomasiyya da lauyoyi da dama hukuncin ɗauri na tsawon shekaru 13 zuwa 66, kuma dukkaninsu sun fuskanci wannan hukunci ne sakamakon sukan lamirin gwamnatin shugaba Kais Saied. Ƙungiyar Human Rights Watch ta ce gwamnatin Tunusiya na amfani da wasu tsare-tsare ba bisa ƙa'ida ba wajen tsoratarwa da azabtarwa da kuma rufe bakin masu sukar gwamnati. A watan Yunin baɗi ne ake sa ran sabuwar yarjejeniyar EU kan ƙaura da neman mafaka ta fara aiki, sai dai kuma Hukumar Tarayyar Turai na son ta fara aiwatar da wasu tsare-tsare domin taimakawa ƙasashe aiwatar da shirin bayar da mafaka cikin sauri. Kuma daga cikin waɗannan tsare-tsaren shine fitar da jerin sunayen ƙasashen da ba su da hatsarin zama a cikinsu da suka hada da Kosovo da Bangladesh da Colombia da India da Masar da Morocco da kuma Tunusiyar. Hakan na nufin 'yan waɗannan ƙasashen ba su da buƙatar neman mafaka a ƙasashen EU. Rasmus Alanus Bisorov, daraktan ƙungiyar bayar da shawarwari ta Euromed Rights, na da ja kan kasancewar Tunusiya cikin jerin ƙasashen sakamakon irin yadda ake take haƙƙin jama'a a cewarsa.
I think when you look at the specific case of Tunisia, obviously there are both the question of how they're treating migrants, particularly from sub-Saharan regions.
Ina tunanin idan ana batun Tunusiya, a bayyane yake tambayoyi biyu da za a nemi amsar su kan yadda ake yi wa 'yan gudun hijira, musamman ma waɗanda suka fito daga yankin hamadar Sahara.
I mean, that is the history, the political opposition, broadly speaking, the journalists, human rights defenders, activists of all walks of life.
Ina nufin akwai dogon tarihi na nuna wariyar launin fata da rashin nuna adalci. Kuma daga abin da aka gani a baya-bayan nan ya nuna sun daɗe suna yin fiye da abin da ake tsammani.
Nothing new, absolutely, but the sentences, they just recently, as you refer to, they are just a bit longer than what was expected.
A cewarsa, ƙasar Masar ma ita ce mafi munin ƙasa a wannan ɓangaren. Alƙaluma sun yi nuni da cewa a Masar akwai fursunonin siyasa aƙalla 60,000. Kawo yanzu dai ba a kaɗa ƙuri'a kan shawarwarin Hukumar Tarayyar Turai ba na hanzarta fitar da jerin sunayen ƙasashen, sai dai idan har aka amince da buƙatar, ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na ganin hakan zai haifar da gagarumar matsala. Abinda Alenos ke ganin ka iya zama sauri ya haifar da nawa.
I certainly hope not, but I think that it increases the risk.
Ya ce, "Ina fata ba haka ba ne, sai dai ina ganin akwai alamun tafka kurakurai a irin waɗannan lamura.
I think when you look at the track record, even without
Ko da kuwa ba a yi amfani da dokar ƙasashe da ba su da hatsarin zama ba, mun ga yadda aka yi zaɓe na tumun dare akan yadda za a tsara bayar da mafaka daga ɓangaren EU da ma ƙasashensu na asali.
approach, when you look at the track record, and not specific system in EU but more generally on sort of member state level, does have a specific Tunisia, now is it, and credible claim, and that's how So obviously when you try to sort of speed up such a process by sort of blanket ruling it in a specific country, you increase
Wannan na faruwa ne idan aka so a hanzarta yin abu maimakon a yi taka tsantsan. Neman yadda mutane za su fita daga cikin hatsari na buƙatar samun bayanai masu yawa da sanya ido. Akwai buƙatar a fahimci halin da ake ciki tare da neman gaskiya kan raɗe-raɗin da ake yi. Haka shirin neman mafaka ya kamata ya yi aiki."
you do not increase the amount of resources you put into it.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da kuma lauyoyi na nuna damuwa kan yadda tun farko ƙasashen suka tsallake matakin zama marasa haɗarin zama. Sai dai kuma Hukumar Tarayyar Turai ta ce an zaɓi ƙasashen ne bisa bayanan da aka samu daga Hukumar Kula da Bayar da Mafaka ta EU da Hukumar Kula da 'Yan Gudun Hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ma jami'an diflomasiyya na ƙungiyar EU.
Fauziya Dauda kenan a cikin rahoton da ta haɗa mana. Yanzu sai rahoton sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar Afirka tare da Abdurrahman Hassan.
Za mu soma sharhin ne da jaridar Süddeutsche Zeitung, wacce ta buga takenta da aza tambayar cewa ko lokacin Afirka ya yi na samun fafaroma? Nan ba da jimawa ba za a samu yawan mabiya ɗariƙar Katolika da ke zama a nahiyar Afirka fiye da nahiyar Turai. Amma duk da haka akwai dalilai da yawa da ya sa sabon fafaroma ba zai iya fitowa daga nahiyar Afirka ba, ko Ghana ko kuma Congo. Da farko, adadin 'yan Afirka da ke a cikin waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'a, wato manyan limamai na coci, wato cardinal da ke zaɓen fafaroman, 'yan Afirka ƙalilan ne. A cikin tawagar cardinal ɗin da ke zaɓar fafaroman, Afirka na da ƙasa da kashi 5. Wannan na daga cikin dalilan da suke sa ake ganin da wuya ɗan Afirkan ya samu matsayin na fafaroma. Sannan dalili na biyu shine cewar yawancin limaman cocin Katolikan na Afirka na da ra'ayin riƙau a kan maganar luwaɗi da auren jinsi, wanda kusan a cikin dukkanin ƙasashen Afirka ake da dokoki da ke hukumta waɗanda suke auren jinsi. Ko Cardinal Chisco na Ghana Wanda ake kallon mai sassaucin ra'ayi, bai nuna amanna da yin auren jinsin ba. Ƙarancin damar samun canji a Cote d'Ivoire, wannan shine taken da jaridar Die Tageszeitung ta buɗe sharhinta da shi akan siyasa.